Alhaji Usman, kamar misalin wa'annan masu riƙe da makamai wa'anda suke ɓangaren Zamfara, kuna ga idan aka ce an zauna lafiya da ku, su ba za su iya tsallakowa ba su zo su yi wani abu?
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jiya ba a cewa lokaci kamar yanzu ina tare da Zamfara ta Gabas, ina tare da ɓarayin da ke can, 'yan ta'addan da ake cewa 'yan Zamfara.
Eh, jiya Juma'a.
Jiya Juma'a. Ina tare da guda biyar. Alhaji Shingi.
Alhaji Shingi.
Eh.
Alhaji Shingi, sai wa?
Alhaji Shingi. Da shi da Alhaji Bagiwai.
Haka.
Da Alhaji Lawali Dumbulu.
Alhaji Shingi.
Eh.
Sai Alhaji Bagiwai.
Eh, Alhaji Shehu Bagiwai ba.
Eh. Sai wa?
Alhaji Lawali Dumbulu.
Alhaji Lawali Dumbulu.
Shi da Shehu Karmuwal.
Sai Shehu Eh.
Karmuwal. Duk da yaransu.
Haka.
Ina zanne da su. Na ba su shawara, gwamnatin Katsina muna nan muna shawara da ita. Zan baka saƙo. Shi gwamna Dikko Radda ya nemi gwamnan Zamfara.
Haka.
Sun riga sun yadda, su ma sun yadda za su aje makami. Sun yadda.
Na fahimta.
Ka gane ko? Sun ɗauka mana alƙawali, ko Kur'ani aka bani in ɗaukan masu in rance bisa gare su. Sun yadda za su aje makami har abadin abadi, in dai za a yi domin Allah amma.
Haka.
In za a yi domin Allah.
Kamanta adalci.
A sa adalci cikin ba.
Eh, in dai za a yi domin Allah, su sun yadda.
Kada a yi yaudara.
Gwamnan Katsina ya nemi gwamnan Zamfara, a neme su, a zanna da su. Su sun yadda, sun bi Allah, sun yadda, kuma ba don tsoro ba. Daga cikinsu da kuma wanda ce bai da shi guda, Alhaji Shehu bai yadda ba shi. Saboda ana musguna mai.
Haka.
Saboda aka taro shi ya dawo bisa hanya, ya ce shi ma ya yadda ya bi.
In dai ɓangaren azan.
In dai ɓangaren azan na lahiya ne.
Haka.